إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau aka saba gabatar da karatun tafsiri. To amma za mu yi amfani da wannan dama ɗin mu ɗan duba wasu darussa daga cikin Suratul Furqan. Suratul Furqan ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani ne, wanda a jerin surori ita ce sura ta 25 a cikin Alƙur'ani. Tana da ayoyi guda 77, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ta da tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, kuma ya kulle ta da qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fasawfa yakunu lizama. Sura ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita makiyya, kuma mun san a jerin surorin Alƙur'ani muna da makiyya, muna da madaniya. Makiyya su ne wanda aka saukar da su a Makka, madaniya kuma wanda aka saukar da su a Madina. To kowace sura tana da uslubin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana. Kalmomin da jimlolin da ayoyin sun bambanta tsakanin surorin da aka saukar a Makka da kuma surorin da aka saukar a Madina. To ita Suratul Furqan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita a Makka ne, wato makiyya ce a zance mafi rinjaye kenan, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari irin gwagwarmayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da mushrikai, wanda suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yana amsawa da kansa. In aka ce Alfurqan, shine abin da yake bambancewa tsakanin abubuwa kishiyoyi guda biyu. Kenan surar tana bambance mana tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin imani da rashin imani, tsakanin gaskiya da bata, tsakanin tauhidi da kuma shirka, tsakanin gaskiya da ƙarya. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Yawan albarka ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki allazi nazzala al-furqana, wanda ya saukar da mai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, bata da shiriya. Kalmar alfurqan ɗaya ne daga cikin sunaye na Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya kira Alƙur'ani da sunaye guda bakwai. To alfurqan yana ciki, bi ma'ana abin da yake bambancewa tsakanin bata da shiriya, gaskiya da ƙarya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a farkon wannan sura ya amfani da kalmar nazzala. A wurare da dama mukan ga anzala, muga kuma nazzala. Akwai bambanci tsakanin wannan kalmomin guda biyu. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana da anzala, to ana nufin saukan Alƙur'ani ne jumlatan wahida, a dunkule daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya a wani wuri da ake kira Baitul Izza. Amma in kana karatu kaji an ce nazzala ko nazala, to sauka na biyu kenan, shine saukan Alƙur'ani daga Baitul Izza zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin shekaru 23. Kaga misali in muka ɗauko Suratul Qadr, sai Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan kana ganin shi sauka na farko ake magana, cewa saukan Qur'ani a dunkule daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Kaga shi ma anzala Allah madaukakin sarki ya ce. To in kaga anzala ana nufin saukan Alqur'ani a dunkule. Amma ita wannan Suratul Furqan sai Allah ce tabarakallazi nazzala, yawan albarka sun tabbata ga Ubangiji wanda ya sassaukar da Alqur'ani, bi ma'ana kaɗan kaɗan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai shi yasa a cikin surar akwai wasu ayoyi da suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya manzon Allah, me yasa ba a saukar da Qur'ani jumlatan wahida ba?
Ai Annabi Musa littafin shi baki ɗaya aka bashi, at-Taura. Annabi Isa ma a dunkule aka bashi Injila. Annabi Dawud aka bashi Zabura, shi ma a dunkule. To shi Qur'ani me yasa ba a saukar da shi a dunkule ba? Sai Allah ya ba su amsa, ya ce mun yi haka ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallama linuthabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka wuri guda, wa rattalnahu tartila, kuma dan mu karanta maka shi daki daki, ɗaya bayan ɗaya. Da haka Qur'ani yana sauka kaɗan kaɗan ne, ko dai ya sauka da sababi da dalili, ayan Qur'ani ko sura, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi haka kawai ba tare da wani abu ya faru ba. In muka koma cikin Suratul Baqara za mu ga so da yawa akan tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil yatama. Duk wannan tambaya ce ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da aya. To kaga ayar da ta sauka tana da dalili kenan. To amma akwai ma nazala ibtida'an, abin da Allah ya ga dama haka kawai sai ya saukar da wahayi. Misali, qul huwallahu ahad, ba ta dalili sauka, Allah ya saukar da ita ne misali ibtida'an kawai. Amma a cikin surorin Qur'ani akwai wanda yake sauka da sababi. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ƙara gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka kwantar da hankalinka, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba za su zo maka da wani irin misali ba face mu ma mun zo maka da fiye da shi ko kwatankwacin shi da kuma bayani daki-daki. To ashe Suratul Furqan tana tabbatar mana daga cikin darussan da take koyarwa shine lalle Allah shi ya saukar da Alkur'ani. Kuma tana ƙara gaya mana lalle akwai wanda suka yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da saukan Alkur'ani. A cikin sura Allah madaukakin sarki ya mana tsokaci, suka tattaru suka ce to yanzu dai ba mu da yadda za mu yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad ba mu da yadda za mu yi da shi. Sai suka kirkiro wata magana, to yanzu mu ce mana tatsuniya mutanen farko ne yake rubutawa. Sai suka ce wa qalu asatirul awwali naktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Ai wannan Qur'anin da kuke gani, shi Muhammadu tatsuniyoyin mutanen farko ne wani yake zuwa yana karanta masa ana rubutawa, sai ya ce Qur'ani an masa wahayi. To haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi ta artabu da wa'innan mushrikai saboda su imani. Sannan muka koma shafi na gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani game da yanda wuta take, game da yanda wutan jahannama take. Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani cewa su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su tuna wani yini wanda za su tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki, wanda ita wutar nan in aka zo da ita, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce ya tabbatar, ita wuta tana da linzami guda 70,000. A kowane linzami guda ɗaya akwai mala'iku guda 70,000 ya jirruna su suke jan wutar jahannama ɗin. To lokacin da ta ga masu laifi, sai wutan jahannama ta yi girgiza a filin kiyama, tana so ta ɗauko inda suka yi laifi ɗin tun kafin a yi hisabi kenan. To Allah maɗaukin sarki sai ya tsoratar da su da wannan, da duk masu kama da su a yanzu, masu inkarin Alƙur'ani, masu ganin cewa Alƙur'ani bai dace da zamanin da ake ciki ba, masu ganin cewa Alƙur'ani kawai a karanta shi a sallah ne, masu ganin cewa akwai wasu hukunce-hukunce a cikin Alƙur'ani wanda suka yi tsauri. To duka wa'innan akwai wanda suka riga su faɗan haka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganin su. Shine Allah yake ba mu labari, iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Lokacin da mala'iku za su zo da wutar jahannama, shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, waji'a yawma idhin bi jahannam. A wannan yinin za a zo da wutar jahannama. Kaga ƙarƙashin wannan aka samu firka na Jahamiyya, mabiyan Jaham bin Safwan ko Safwan bin Jaham, wanda suke ganin cewa ita wutar nan wai babu ita a yanzu. Su ba su imani akwai wuta yanzu ba, sai ran tashi kiyama ne za a zo da wutar. To kaga wannan aƙida ce wacce take ɓatacciya, wacce bata dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya tabbata shine wuta Allah madaukakin sarki ya halicce ta, tana nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka Isra'i da Mi'raji da shi ya ga wuta, an nuna masa wuta, ya ga wuta, ya ga aljanna. To ran tashin kiyama za a zo da wannan wutar, in ta ga masu laifi za ta dinga fusgewa daga hannun mala'iku saboda ta laso innan masu Laifi din shine Allah yake mana gargaɗi game da irinsu. Har Allah maɗaukin sarki ya gangaro shafi na gaba inda ya mana tsokaci game da abin da ya shafi wanda za su yi nadama a gaban Allah idan ba su tuba a nan duniya ba. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Zaka ji mutum ya ciji yatsa a ran tashin kiyama yana cewa ka kai cona, da ma a ce na bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da na yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da na bi karantawan Alqur'ani, da ban riƙi wane da wane da wane sun zanto min masoya ba. To kuma ka san Allah maɗaukin sarki ya faɗa ranan nadamar ba za ta yi amfani ba. Yawma izin ya tadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Lokaci ya riga ya wuce. A nan ne ake nadama, a nan ne ake tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, a nan ne ake gyara aiki tun kafin lokaci ya wuce ma mutum. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar da mu don kada mu zama cikin waɗanda za su yi nadama a gaban Allah ran tashin kiyama. Har aka gangaro inda Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayanin halittunsa, ayatullahi kauniyya, ayoyin Allah Maɗaukakin sarki na halitta, sammai da kassai. Wa huwa allazi ja'ala lakum al-laila libasan wan nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura. Allah ne ya sanya muku dare don ku samu natsuwa, yini kuma don ku je neman abincinku. To Allah Maɗaukakin sarki duka yana tunatar da mu ne ga cewa lallai zuwan dare da yini, fitowar rana, fitowar wata da taurari duka suna hannun Allah Maɗaukakin sarki ne. To wanda ya wannan shi ya cancanta a bauta masa. Har inda Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani cewa lallai shi ne wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa, shi ne daga ɗigon maniyi kenan, kuma ya sanya dangantaka da surukuta tsakanin mutane. Cewa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ya manzon Allah, ka gaya musu Ubangijinka shine ya halicci ɗan adam daga ɗigon maniyi, kuma sannan ya sanya dangantaka tsakanin mutane, sannan ya sanya surukuta tsakanin mutane. Ubangijinka yana da iko akan komai. To har aka zo inda muke so mu yi magana a kai, wasu siffofi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wasu keɓantattun mutane, ya zaɓi wasu a cikin al'umma wanda da yawa daga cikin wanda suka siffantu da siffan sun wuce. Sullatun minal awwalin ne wa qalilun minal akhirin. Kaɗan ne ake samun masu wa'innan siffofin a yanzu, amma da yawa sun riga sun gabata, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi tsokaci akan wa'inda suka yi ta jayayya akan Ƙur'ani, to sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna a cikin surar cewa lalle fa akwai wasu bayi nagari wanda Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa wasu siffofin da suke da shi a cikin ayoyi guda takwas. Ayoyi guda takwas shine daga aya ta 63 har zuwa aya ta 70 da ainihin bakwai. Amma ayoyin da Allah ya magana siffofin a cikin wa'innan guda ainihin takwas ne kawai. Shine bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Mu ba mu aiko ka ba ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai ka zanto mai bushara. Duk inda aka yi maganan bushara kuma ana maganan rahama ne, jin kai, tausayi. Sannan wa nadhiran, kuma ka zanto mai gargaɗi wa al'ummarka. Ashe a nan duniya ne ake gargaɗi, a nan ne ake ce ma mutum ya gyara. Lokacin da mutuwa ta zo, lokaci ya riga ya wuce, babu maganan gyara kuma. To Allah maɗaukin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka faɗa musu wannan aikin da kake yi ba kana neman wani lada ba ne, kana yi ne saboda Allah ya sa ka a matsayin annabi. Ka gaya musu, qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhiza ila rabbih sabila. Allah maɗaukin sarki bai ce ka karɓi wani abu a wurin su ba, kuma kai ma baka tambaye su wani abu ba, sai dai kai wanda ya so ya riƙi hanya, ya riƙi tsani don kusantan ubangijinsa, shine sai in ya ga dama sai ya kawo sadaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi. To yana daga cikin hikima ma sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka. Su alul baiti ba sa cin sadaka. Kar wani wata rana ya zo ya ce ya kawo sadaka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai aka ce to su ba sa cin sadaka.
Kenan idan ka ba da sadakar ma ka amfani kanka ne kenan. To Allah maɗaukin sarki ya ƙara janyo hankalinmu game da halittan sammai da ƙasai. Ya ce shi ne wanda ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasai guda bakwai da abin da ke tsakaninsu, sannan kuma ya daidaito akan al'arshi. Ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Allah shine Ubangiji mai rahama. In kana neman ƙwararre wanda ya ƙware akan komai, to ka koma wurin Allah Maɗaukakin sarki ka nemi bayani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya sanya mana dare da yini suna maye wa juna ga baki ɗayansu. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, shi ya sanya dare da yini dan su maye ma juna, liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ga duk wanda yake so ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki ko yake so ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya hore mana yini, Allah ya hore dare saboda mutum ya samu dan ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki. To asalin maudu'in daga nan ya fara, shine siffofin bayin Allah Maɗaukakin sarki mai rahama, wanda in ji ina cikinsu, kana cikinsu, ko muna cikinsu mu duka. In kuma ba ma cikinsu, ya za a yi mu shiga cikin wa'innan? Shine sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya ce wa ibadur rahmani. Wannan muka koma nahau, idafa ne, mudaf da mudafun ilaihi ne, saboda matsayinsu. Shi yasa Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa sai ce wannan ala babu takrim, idafa ne littakrim wat tafdil wat tashrif. Yace wannan Allah ya jingina su zuwa gare shi ne, yace bayin Allah mai rahama. Kaga sai ya kira rahama ma gabaki ɗaya, ce ibadur Rahman, bai ce ibadullahi ba, bai ce ibadur rahim ba, duka sunayen Allah Maɗaukakin sarki ne. Amma saboda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana bayi ne na musamman, sai ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Wannan muftada ne in muka koma nahau, wanda khabar din yana can ƙarshen suran, ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Duk abin da ke tsakaninsu kuma siffofi ne aka ambata na wa'innan mutane. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya jingina wa'innan bayin zuwa gare sa. To kalma ta farko Allah ya yi amfani da al-ibad. Ubudiyya ta kasu kashi biyu. Akwai ubudiyyatullahi li rububiyyatihi, akwai kuma ubudiyya li uluhiyyatihi. Akwai bautar Allah Maɗaukakin sarki a matsayinka na bawa na dole, kai bawan Allah ne, ko kana so ko baka so, ko kana cikin addinin musulunci ko baka ciki, ko kana bautan Allah ko baka bautan Allah, kai bawan Allah ne. Shine kowa ya shiga ubudiyya ta rububiyya, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai bauta da mai wanda baya yi, da mai da'a da wanda baya da'a, duka sun shiga ƙarƙashin ubudiyya ta rububiyya. Shine Allah maɗaukin sarki ya bayani a cikin suratu Maryam kenan, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda. Babu wani da zai zo a cikin sammai ko a cikin ƙasai banda Allah Maɗaukakin sarki, face sai ya zo ma Allah Maɗaukakin sarki a matsayin bawa, ko yana so ko baya so, shi bawan Allah ne. To amma akwai ubudiyya, bauta kuma ta uluhiyya, shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanta waliyansa, masoyansa kenan, da kuma annabawa da duk wanda ya koyi da su a cikin wannan ubudiyya ta uluhiyya. To wa'innan nabiyin su ake magana akai, ba a magana akan na farkon, ana magana ne akan na biyu. Shi yasa sai Allah ya ce ibadur rahmani, bayin Allah Maɗaukakin sarki mai rahama. To ita ma bautar ta kasu kashi-kashi. Akwai bayin Allah am, gama gari, kowa da kowa bawan Allah ne. A cikinsu akwai bayin Allah kuma keɓantattu, su ne muminai daga cikin bayi, salihan bayi. To a cikinsu kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo bayi khasul khawas, shine sai ya samu annabawa da manzanni daga cikinsu. To ana magana akan mutanen kirki ne, muminai da kuma annabawa da manzanni a cikin wannan aya mai albarka da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayin Allah mai rahama. So sai Allah ya fara lissafo siffansu, su ne wanda suke tafiya a bayan ƙasa haunan. Shine malaman tafsiri suka ce sakinina mutawadi'in, tafiyarsu ma ta bambanta da sauran al'umma.
In suna tafiya a bayan ƙasa, suna tafiya ne mutawadi'ina, suna ƙanƙan da kai, suna cikin natsuwa. Natsuwar kuma natsuwa ta baki da natsuwar zuciya da natsuwar gabbai, duka sun tattara a ciki. Tunda kalman hauna ana nufin allin war rifq, shine tausayi, abin da yake tausayi, abin da yake an tausasa shi. To Allah maɗaukin sarki shine yake gaya mana in suna tafiya a bayan ƙasa, suna tafiya ne ba sa takama. To kaga ashe mutanen farko, suran da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin su, suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ba haka suke yi ba. Allah maɗaukin sarki ya mana bayanin su da yawa a cikin Alkur'ani. In muka koma cikin Suratul Isra'i, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana: wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhrika al arda wa lan tabluga al jibala tula. Kar kai tafiya a bayan ƙasa kana mai takama, duk takamarka ba za ka iya huda ƙasa ba, duk takamarka ba za ka kai tsawon dutse ba. To ashe su ba su siffantu da wannan ba, su suna tafiya ne yamshuna alal ardi hauna, a cikin natsuwa. Yaya ake nufi da natsuwa? Su ba sauri ba kuma ba tafiya kamar mace ba. Mace ita ce aka ce ta yi tafiya a sannu sannu a hankali, kai kuma namiji ana so ka nuna kai namiji ne. To amma ba sauri wanda ana ganin ka kamar ka fita hayyacinka ba. Shine shi ma muka koma cikin Suratul Luqman, da Luqman yana ma ɗansa nasiha, sai ce mai: waqsid fi mashyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha. Yace waqsid fi mashyika, in za ka yi tafiya, kai tafiya tsaka tsaki, kar ka zanto kana sauri da yawa, kar kuma ka zanto kana tafiya kamar mara lafiya. Sannan waghdud min sautik, haka in za ka yi magana kai ƙasa ƙasa da sautinka, domin mafi munin sauti a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine sautin jaki. Kaga jaki lokacin da zai yi kuka yana yi ne da ƙarfi, kowa yana ji. To ba a so mutum ya zama mai hayaniya a koyaushe. In zai yi magana, ana so ya yi magana a sannu, ya yi magana da natsuwa. Shi yasa na ce malamai sai suka ce suna da natsuwa a zuciya, natsuwa a wurin magana, natsuwa a gabansu. A gaba sai Allah ya ƙara ba da wata siffa, ya ce wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. A duk lokacin da masu wauta suka yi musu wauta a wurin magana, suka munanta musu magana, suka gaya musu abin da yake babu daɗi, ko suka aibanta su ko suka tozarta su, qalu salama, sai su ce mu aminci muke so. Assalam, wasu malaman tafsiri kamar Imamul Qurtubi sun fassara shi da cewa as-sadad shine. In aka koma cikin Suratul Ahzabi sai a samu cikakken fassara. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku masu imani, Allah ya kira ku ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ko in za ku yi magana kar ku yi irin na masu wauta. In za ku yi magana ku faɗi magana mai kyau. Me ya sakamakon faɗin magana mai kyau? Magana mai kyau ita ce wacce ba za ka aibanta wani ba, ba za ka tozarta shi ba, ba za ka jefa tsoro a cikin zuciyarsa ba. Tunda ka ce salam, Allah maɗaukin sarki ya ce aminci, to kenan za ka faɗi magana ne wacce kai ba za ka tozarta shi ba, ba za ka aibanta sa ba. To me sakamakon da za ka samu shine Allah ce yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum. Idan aka yi maka wauta ta magana sai ka shanye, kai haƙuri, to kai kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya duba ayyukanka da kai kurakurai, sai ya gyara maka su, sai ya gafarta maka. Amma idan ka maida irin shi, shikenan ka cire kanka kuma daga ibadur Rahman. Shi yasa malamai sai suka ce ana nufin su'ul adab, wanda ya zo ya munanta maka, bai da ɗabi'a, bai da ladabi a wurin magana, ya maka magana yadda ya ga dama, to kai ka maida mushi da irinta, sai ka maida mushi magana ta aminci, magana da za ta sanyaya masa rai, magana da za ta janyo hankalinsa cewa ya dawo cikin hayyacinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfani da kalmar ai ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda sauran musulmai suka kuɓuta daga sharrin halshensa da kuma hannayensa. To shi yasa ai Allah ya amfani da kalmar khitab. In aka ce khitab kuma al-kalam bainal isnain, shine magana tsakanin mutum biyu. Shi yasa wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama.
In masu wauta suka munanta musu magana, sai su ce aminci muke so, zaman lafiya. To kaga wannan siffa ce wacce take mai girma, wanda Allah maɗaukin sarki ya mana bayani a cikin suratul Qasas. Allah maɗaukin sarki ya irin wannan bayani, ya ce su ne wanda iza sami'ul lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Su ce aminci ya tabbata a gare mu, abin da kai na munanta magana a gare ni yana gare ka, ni ma abin da na aikata yana gare ni, amma kuma salamun alaikum, aminci, kuɓuta daga zunubi da sabo ya tabbata a gare mu ga baki ɗaya. La nabtaghil jahilin, ba ma biyewa wa'inda suke jahilai masu wauta. To kaga kenan daga cikin siffofinsu, ashe hatta a maganarsu kana iya gane bayin Allah ibadur Rahman, a tafiyarsu ana gane su, a mai da bayani ana iya gane su. Siffarsu ta gaba fa da Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan su ne wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne wanda suke kwana suna sujada wa ubangijinsu, suna tsayuwa a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akai da aka ce sujjadan ba dole sai sallah ba, suka ce ya zo na kira, yana iya ɗaukan karatun alkur'ani, yana iya ɗaukan istighfari, yana iya ɗaukan zikiri. Sujjadan wa qiyama, suna masu sujada kuma suna masu tsayuwa. To kaga sahabbai Allah maɗaukin sarki ya riga ya siffanta su da wannan siffar ai a wurare da yawa a cikin alkur'ani. Suratul Sajada Allah maɗaukin sarki ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Suna nisantar da jikkunansu daga wurin kwanciyansu, suna masu kwaɗayin abin da yake wurin Allah Maɗaukakin sarki na rahama, suna masu tsoron abin da yake tare da Allah Maɗaukakin sarki na azaba idan mutum ya saba masa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan daga cikin abin da muka azurta su da shi suna ainihin ciyarwa. A suratul Zariyat ma Allah Maɗaukakin sarki yayi bayanin su, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaɗan ne suke ɗan kashin gida su yi bacci, sun kasance mai suna kusantar ubangijinsu, suna neman yardan Allah Maɗaukakin sarki, wanda sakamakon wanda yake ya ƙiyamun laili, ko da raka'a biyu kake yi, ko da raka'a biyu kake yi, to Allah shi kuma ya yi alkawari za ka shiga aljanna a cikin aminci. Hadisin Abdullahi bin Salam wanda Imamu Turmuzi ya rawaito yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhan nasu, ce ya ku mutane, afshu salama, ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku, ku dinga yaɗa sallama, assalamu alaikum. Kaga aminci ne. Kaga lokacin da ka ce ma mutum assalamu alaikum, kana amince mushi cewa fa ba za ka iya cutar da shi da ido ba, ba za ka cutar da shi da bakinka ba, ba za ka cutar da shi da hannunka ba. Shine ma'anar sallama ai. A duk lokacin da mutum ya ce maka assalamu alaikum, kenan yana nuna maka ka amince da shi kawai 100%. Sabanin halin da muke ciki a yanzu, mutum zai ce maka assalamu alaikum, amma sai ka ga shine gaba gaba wurin wanda za su cutar da kai, shine gaba gaba wurin wanda za su tozartar da kai, shine gaba gaba wurin wanda za a haɗa baki da shi a iya cutar da kai. Amma kuma zai ce maka assalamu alaikum har ai musafaha ma. To ba shi ba ne ma'anar sallama. Ma'anar sallama in ka ce mutum assalamu alaikum, kana nuna mishi cewa ya amince, zuciyar shi ta natsu da kai 100%, cewa ba za ka cutar da shi da hannunka ba, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar aibantawa da makamantansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi na Imam Turmuzi ya ce afshu salama, ku dinga yada sallama, wa at'imu ta'ama, ku dinga yawaita ciyar da abinci. Kaga musamman irin halin da muke ciki a yanzu ko, to ka dinga yawaita ciyar da abinci, sababi ne na shiga aljanna. Sai ya ce wa sallu bil laili wan nasu niyamun, kuma ku dinga sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci. Lokacin da mutum yake bacci ko mutane suke bacci, kai kuma ka tashi ka ba wa Allah Maɗaukakin sarki ko da minti 15 ne a cikin lokacin da ya kaddara maka na rayuwarka, ka gana da Ubangijinka, domin lokacin ne ake samun natsuwa. Lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki, hadisi tabbatacce, yake sakowa saman duniya. Lokacin ne Allah yake tambaya waye mai buƙata, Waye mai neman gafara? Waye mai addu'a mu ansa masa? Lokacin ne zaka samu thika, aminci tsakaninka da Ubangiji, ka samu alaka kyakkyawa tsakaninka da Ubangijinka. Lokaci ne wanda yake huɗu, akwai natsuwa a wannan lokacin, da haka babu abin da zai shagaltar da kai kuma. To sai ce tadkhulu jannata rabbakum ko jannata rabbikum bi salam, za ku shiga aljannar Ubangijinku a cikin aminci. To amma kaga a farko sai Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato cewa a afshus salama, kaga sallama, wa at'imu ta'ama, ka gani duka wa'innan suna cikin abin da yake ƙarƙashin waccan aya ta assalam, cewa qalu salama, ce aminci kawai. To sannan kuma gashi ya ce wa sallu wan nasu niyamun, ku dinga sallah lokacin da mutane su kuma suke bacci. Kaga sahabbai sun siffanta da wannan siffa, walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Dama aka ce albaituta shine baccin dare kenan, yabitun. Daga nan aka samu bata yabitu, aka samu albait inda ake bacci ko gida da larabci kenan. To su sahabbai sun siffantu da wannan siffa, suna ainihin kusantan Allah Maɗaukakin sarki a wannan lokaci ɗin. Wannan shine siffan bayin Allah na biyu. Sannan wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Ai wa'incan mun yi bayani a farko cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar da su game da wutar jahannama da yanda take. To su bayin Allah nagari na ƙwarai su suna neman tsarin Allah ne ma ya kare su daga dukkan abin da zai kusantar da su zuwa ga wutar jahannama. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam, su ne wanda suke cewa ya Allah ka kawar da mu. Shi yasa Imamu Sa'idi a cikin tafsirinsa yake cewa suna nufin Allah ya kaudar da su daga dukkan aikin da zai kusantar da su zuwa ga wuta. Idan ma sun yi, to Allah ya ba su ikon tunawa kuma su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kafin su koma zuwa gare shi. Domin inna azabaha kana gharama, ita azabar wutar jahannama ta kasance gharaman, ay mutalaziman ko laziman wa da'iman, ta kasance mai lazimtar wanda ake mawa har abada, musamman wanda yake shirka, wanda zai dawwama a cikin wutan jahannama. Shi yasa Allah ya amfani da kalman al-gharam. In aka ce al-gharim, wanda ake bin shi bashi, wato wutar jahannama tana nan tare da mutum kabar wanda yake bin ka bashi yake bibiyan ka ka biya shi bashinsa. To haka wutar jahannama take bibiyan ka akan zunubin da kai a duniya, tana so ta ƙona wannan zunubin da kai a duniya. Yanda mai bashi yake bin bashi, to haka wuta take bibiyan mutum in bai tuba ba. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya amfani da kalman gharama, shine daga algharim. To kaga suna neman tsari daga wutar jahannama, wanda su kansu mala'iku in suka ga an koro mutane za a kai su wutar jahannama sukan yi mamaki, ya Allah zai baka rayuwa a duniya a matsayinka na musulmi, wacce ni'imar da tafi kowace ni'ima, kuma har kai sakaci ka bari ran tashin kiyama mutum ya samu kanshi cikin wa'inda suke kafirai. Asali Allah Maɗaukakin sarki bai halicci wuta saboda musulmi ya shiga ba. Shi yasa ai sai mala'ikun su yi mamaki. Cikin suratul Zumar Allah ya ba mu labari ko, wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Shi qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Lokacin da mala'iku suka koro wanda suka cancanci shiga wuta, sai su ga ai gashi har da musulmai a ciki, sai su yi mamaki, ce alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, wai ku da kuka yi sakaci har za a sa ku a wutar jahannama, ba mu aiko muku manzanni ba, masu wa'azi ba su zo muku ba, ba a yi muku gargaɗi ba, ba su karanta muku ayoyin Ubangiji ba suka karanta muku, suna tsoratar da ku game da wannan yinin da kuke ciki a yanzu. To ranar ba musu a yi ce kalu bala, ce tabbas an yi haka, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar Allah madaukakin sarki ta tabbata ga duk wanda suka kafirce masa, wanda ba su yi aiki na ƙwarai ba. Allah ya kare mu daga gare su. Sai a ce musu qila dkhulu abawaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Shiga shi nan ku shiga wutar jahannama, an buɗe muku ƙofofi. Dama ƙofofin wutar jahannama guda bakwai ne, an buɗe musu za su shiga. Wanda ita kanta wutar tana neman tsari, jikinta ta kawo ƙara wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya Ubangiji sashi na yana cinye sashi, Saboda ba wanda za ta ci ita wutar. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bata dama ta yi numfashi sau biyu a shekara. Duk lokacin da ka ji ana tsananin zafi, to numfashin wutar jahannama ne. Lokacin da ka ji ana tsananin sanyi, to numfashin wutar jahannama ne, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya bata dama ta yi numfashi sau biyu a shekara. Shine lokacin da ake cikin tsananin zafi da lokacin da ake cikin tsananin sanyi. To su bayin Allah mai rahama sukan nisanci ko suna addu'an Allah ya kawar da su, rabbana sarif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Lallai azabar wutan jahannama tana bibiyan mutum ne kamar yadda mai bashi yake bibiyansa a biya sa bashin sa. To haka take bibiyan wanda suka yi sabo da zunubi. To su bayin Allah suna neman tsari daga wannan. Sannan Allah maɗaukin sarki ya faɗi siffa ta gaba, ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Su ne wanda in za su ciyar da dukiyarsu lam yusrifu, ba sa israfi, ba sa albazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa ƙwauro, wa kana bayna dhalika qawama, suna tsayawa tsaka tsaki. To kaga so da yawa in aka karanta wannan ayar, abin da za mu hango shine abin da muke ciyarwa a gidajen mu kila. Amma sai malamai suka yi wani tafsiri mai ban mamaki, suka ce ai abin da ake nufi cewa alladhina iza anfaqu lam yusrifu, su ne wanda idan za su ciyar da dukiyansu ba sa israfi, ba sa barna. Shine sai suka ce wanda yake ciyar da dukiyan shi zuwa ga aikin addini, aikin Allah Maɗaukakin sarki, ko nawa ya bayar bai yi israfi ba, bai yi barna a cikin dukiyarsa ba. Suna kafa hujja da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo sadaka. Sayyidina Abubakar ya tafi ya kwaso duk abin da yake da shi ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya tambaye shi, me ka bar ma iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sayyidina Umar ya ɗibo amma ya rage wani, me ka bar musu? Ya ce na bar musu ɗan kaɗan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli Sayyidina Abubakar. Sai sauran sahabbai suka ce sun yadda, sun amince cewa Sayyidina Abubakar yana gaban kowa da kowa, ya riga ya yi fintinkau, ya tsere ma dukkan sauran sahabbai. To suka ce ai wanda baya israfi shine wanda zai iya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya don addinin Allah maɗaukin sarki ya ci gaba, ba zai je ko ɗar a cikin zuciyarsa ba. Su ne wanda ba sa israfi. Walam yaqturu, sannan baya ƙwauro. Suka ce mai ƙwauron dukiya shine wanda ba zai sanya dukiyarsa a wurin aikin alkhairi ba, amma wurin aikin barna ne shine na farko, shine number one da zai ba da dukiya ai barna. Duk inda barna take to yana wurin, amma wurin aikin addini fa yana baya baya, yana baya baya, yana ɓoye addininsa. Saboda in siyasa ta zo kar a ce wannan ya cika tsaurin addini ko wannan ya cika kaza, ya cika kaza, ya cika kaza. A zamanin yanzu kenan da muke ciki, shi yasa sai mutum ya ɓoye addininsa, sai mutum ya nuna da musulunci da wa'inda ba musulmi ba duka ɗaya ne ko, saboda duniya. To haka wasu malamai suka ce wannan fassarar ayan haka take, amma ya ɗauki wancan lokacin da zaka ciyar da iyalanka kada kai israfi, kada a yi albazaranci, kada a wuce iyaka. Lokacin da kake albazaranci wani shi kuma bashi da shi, bashi da abin da zai ci. To maimakon kai wuce iyaka har a ɗibi abinci a zubar a bola, to ga wani can shi kuma mabukaci ne yana buƙata ka ba. Yana daga cikin siffofin bayin Allah. Saboda me? Duk wanda yake albazaranci Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana tare da shaidan ko? Yawwa. Sannan kaga su ibadur Rahman din suna tunawa da makusantansu ko? Shi yasa a cikin suratul Isra'i Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa banis sabil wa la tubadhir tabzira illa al mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Yace ku baiwa ma'abota kusanci haƙƙinsu. Ma'abota kusancinka iyalanka suna ciki, iyayenka suna ciki, danginka suna ciki. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki bayan su sai kawo miskini. To kaga maimakon ka wuce iyaka wurin albazaranci wurin ciyarwa, to me yasa ba za ka ciyar da wanda ba shi da shi ba? To su suna ciyar da tsaka-tsaki, ba sa rowa, sannan kuma ba sa wuce iyaka A cikin abin da suke ciyarwa na daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. Wannan muka ɗauko wata kissa ƙarama ta Sayyidina Umar lokacin da yake khalifanci. Yana ba da abin da za a ci a gidansa, yana ba da kuɗin cefane. To sai ya kasance matar Sayyidina Umar, ashe idan ya bayar ta ga abin ya isa, sai ta dinga ɗan ajewa. Ka san yadda iyayenmu mata suke. Wasu Allah maɗaukin sarki ya ba su akwai tattali, akwai tattali sosai, wasu kuma akwai wuce iyaka ko yawwa. To sai ta dinga ajewa, sai ta dinga ajewa, sai ta dinga ajewa. Shikenan sai aka shiga wani yanayi, khalifa ga baki ɗaya, shugaban ƙasa fa kenan a wannan lokacin. An shiga yanayi ba abincin da za a ci a gidan shugaban ƙasa, kuma ya ƙi yadda a je baitul mali, a je baitul mali a ɗibo abin da za a ci, sai albashin shi ya zo tukunna, sai abin da ake bashi ya zo. Shikenan sai ta ce, ah, ai ya amirul mu'minin, akwai wani ɗan abu da nake da shi wanda zan iya baka kai amfani da shi a gida. Sayyidina Umar ya ce, subhanallah, dama har a cikin gidan amirul mu'minin ana cin abinci har ya rage, har a ɓoye wani abu. Sai ce a kira mushi mai tsaron baitul mali, khazin, mai tsaron baitul mali, ce wannan kuɗin a karɓa, kuɗin al'umma ne, a mai da shi cikin baitul mali. To mu kwatanta yadda muke a yanzu. Riba shi ma kisa na biyu kuma, dan gidan Sayyidina Umar, shi mai sharan baitul malin, wata rana sai ya tsinci dirhami guda ɗaya. Shi ma saboda tsananin amana wacce muka rasa a yanzu, ai da wani ne da sai ya ɓoye ba a sani ba. Sai ya fito, yana fitowa waje, dama ya fito da niyan duk wanda ya gani ya bashi a matsayin sadaka, tunda shara yayi sai ya gani. Yana fitowa kuma sai ga ɗan gidan Sayyidina Umar ya fito. Sai ya ɗauki wannan dirhamin guda ɗaya ya bashi. Sayyidina Umar sai ya ga wannan dirhamin guda ɗaya a wurin shi, ina ka samu? Sai ce mai tsaron baitul mali ne ya bani. Sai ya kira shi, ya ce a'a, ana shara ne sai aka tsinta, babu mai shi, kuma na yi niyyar dama duk wanda na fito na gan shi na haɗu da shi zan bashi. To shine sai na haɗu da ɗanka guda ɗaya sai na bashi. Sai ce a maida, ya za ya ɗauko wutar jahannama a kawo gidan Sayyidina Umar? To kaga yadda ibadur Rahman suke. To ya kamata mu siffantu da su a ƙarƙashin wannan ayan, alladhina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana bayna dhalika qawama. To sai siffa ta gaba, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Wannan duka siffa ce guda ɗaya ƙarƙashin wannan. A ƙarƙashin wannan ayar da Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, daga cikin siffofin bayin Allah mai rahama su ne wanda ba sa kiran wani tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya. Wala yazunun, sannan ba sa zina, ba sa alfasha. Shi yasa Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Al-Fawaid sai ya ɗauko wannan ayar, sai ce wannan fa ayar tana nuna mana dukkan tushen sabo ga baki ɗaya a cikin al'umma uku ne kenan. Allah maɗaukin sarki ya ce usulul ma'asi kibariha wa sigariha falasatun. Wannan ayar tana nuna mana sabo a cikin al'umma, asalin sabo daga abubuwa guda ukun nan da Allah ya lissafo suke farawa. Shine sai ya ce na farko za mu fahimci a cikin ayar ta'alluqul qalbi bi ghairillah, rataye zuciyarka zuwa ga wani Allah Maɗaukakin sarki, har kana tunanin wani ɗan adam zai iya maka wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ba zai maka ba. Shine shirka kenan. Ya ce wa huwa shirk, shine shirka. Duk al'umman da ta buɗe ƙofar shirka to ta buɗe ƙofa ta bala'i, ko ƙofan bala'i ya bullo a cikin al'umma. Domin masu shirkan nan za su iya cewa a kawo idon jariri, kaga sai a tafi zuwa ga shirka, a kisa ko za su iya cewa a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza. To shi yasa in aka buɗe ƙofar shirka to barna ta buɗe a cikin al'umma. Za a iya kisa ɗin, za a iya alfasha, a ce ya je ya sadu da mahaukaciya zai yi kuɗi, zai samu mulki. Ya je ya sadu da dabba, Zai yi kuɗi, zai yi kaza. Shine dai ƙarshen mutum ya yi kuɗi, shine ƙarshen kawai kuɗi da mulki wanda mutum zai basu a duniya. To sai ce wa'innan farko shine rataye zuciya zuwa ga wani Allah. Na biyu kuma da'atul quwwatil gadabiyya, biye ma zuciya wurin yin fushi. Wurin yin fushi shine sai a samu ƙarshen abin da za ka yi shine ka sa a kashe mutum, shine aka samu kisa. Shi yasa da Allah ya madauke sarki ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah. Ai ƙarshen fushi shine ka ce a kawar da wani kawai, wani ya tare mana hanya a kawar da shi, wani yana mana kaza yana a kawar da shi. Yace shine biye ma zuciya wurin fushi da zuciya za ta saka ka biye mata sosai ka yanke hukunci akan kuskure da nadama. Sai na gaba na uku sai ce da'atu quwwati ash-shahawaniyya, biye ma san zuciya, biye ma sha'awa. Shine sai Allah madaukakin sarki ya kawo aikata alfasha, shine zina. Yace wala yaznun, ba sa zina. Yace to dukkan su wa'innan yad'u ba'daha ila ba'd, sashin su yana jan sashi. Lokacin da mutum ya fara shirka to lokacin zai iya kisa, zai iya aikata dukkan alfasha da ake gani a bayan ƙasa. Da mutum ya buɗe ƙofar shirka to shikenan duka sauran za su zanto masu sauƙi a wurin shi. To ya ce su bayan Allah na ƙwarai na kirki ba sa kiran wani tare da Allah, ba sa shirka kenan, ba sa kashe rai da Allah ya haramta a kashe. Ga shi yau kisa ta zanto ba komai ba, ya zama ruwan dare a cikin al'umma, wanda yana daga cikin alamomin tashin kiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin bayyana a cikin hadisai ingantattu, ce a ƙarshen zamani kisa zai yi yawa, har ya zanto ma shi wanda aka kashe bai san me yayi ba, wanda ya je ya kisan ma shi ma bai san me yasa ya kashe wancan ba. To in kuka ga irin wannan to ku jira tashin kiyama, ku fara nannaɗa kayanku, kiyamar ta fara ƙwanƙwasa ƙofa kenan. Kisa ya zama ruwan dare, mutum zai kashe mutum ɗan uwansa, wanda kaga yana daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake turo manzanni dan a kare hibzun nafs, kiyaye rayukan al'umma. To Allah maɗaukakin sarki ya ce su bayin Allah maɗaukakin sarki ba sa kisa, ba sa shirka, ba sa zinace-zinace. To saboda rahama ta Allah maɗaukakin sarki, tunda ya siffanta kansa da rahama kuma ya ce bayinsa shi mai rahama ne, sai ya ce to sai fa wanda idan ya aikata wannan laifuffukan sai ya tuba kafin mutuwa ta zo. Kaga wannan rahama ce ta Allah maɗaukakin sarki ga al'umma. Ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai dai fa wanda ya yi tuba ga Allah maɗaukakin sarki kuma tuban ta cika sharuɗa, shine at-taubatun nasuh, tuba ta har abada, mutum ba zai koma zuwa ga laifin da yayi ba, yayi nadama me yasa yayi, sannan kuma ya nisanci wannan saban ya bar shi kwata-kwata. In kuma ya ratayu da haƙƙin al'umma ya maida musu haƙƙoƙinsu ko ya nemi yafiyarsu da tubansu. Sannan abu na gaba shine wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai. Shi yasa can cikin suratu Hud ai Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa tabbas in mutum yayi laifi ya tuba ya biyo da kyawawan ayyuka, to kyawawan ayyukan sai su goge munana. Ce aqimis salata tarfayin nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Yace ku dinga tsaida da sallah a lokacin dare da wani ɓangare na yini, lallai munanan ayyuka da kuke gani in kuka aikata kyawawan ayyuka sai su tafiyar da su. Shi yasa wannan ayar sai Allah madaukakin sarki ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai dai fa wanda ya tuba yayi imani sannan ya aikata ayyuka na ƙwarai, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wa inna sai Allah madaukakin sarki ya canza kurakuransu, munanan ayyukansu sai su zama kyawawa. Wanda su ma malaman tafsiri sun tattauna ƙarƙashin wannan kalmar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To ana nufin duka zunuban sai su zama lada, haka ake nufi. Akwai wanda suka ɗauki wannan fassarar cewa ana nufin ayyukan da ya yi na zunubi sai Allah ya canza su su zama ayyukan lada. Wasu malamai suka ce a'a, ayyukan ladan da zai yi ne a yanzu sai Allah maɗaukakin sarki ya ruɓanya masa su, sai zama sun ninka wancan laifuffukan da ya yi a baya. Wasu malamai suka ce a'a, Allah maɗaukakin sarki yana nufin zai goge, zai share dukkan laifuffukan da ya yi ne a baya.
Zai fara yanzu daga lokacin da ya tuba ya koma zuwa ga Allah ya imani, sannan ya aikata ayyukan ƙwarai. Wanda suka kawo wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan ayar, wanda a gobe kiyama akwai wanda zai zo gaban Allah maɗaukakin sarki bai taɓa aikata ayyukan alkhairi ba, bai taɓa aikata ayyukan alkhairi ba, ya aikata manya-manyan laifuffuka, amma saboda Allah maɗaukakin sarki shi mai rahama ne, zai sa a kawo shi gabansa sai ya tambaye sa, ya nuna mishi wa'innan ayyukan kai ka aikata, sai ya itirafi ya tabbatar cewa ya Ubangiji tabbas ni na aikata su. Ce ka san sakamakon su shine azaba? Ya ce eh ya Ubangiji na yadda sakamakon su shine azaba. Kaga bai yi musu ba da gaddama. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce tafi, wa'innan ayyukan naka na canza su sun zama ayyukan lada. Sai dai malamai sun yi istisna'i suka ce sai dai banda shirka kuma in ya mutu yana shirka, saboda can cikin suratul nisa'i Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. To har ya juya ya tafi sai ya tuna ai akwai wasu laifuffuka da yi kuma wanda ba bai gansu a ciki ba. Ka san dan adam wa innahu li hubbil khairi la shadid, mai tsananin son alkhairi ne, amma kuma shi in aka ce alkhairin baya so yayi. Shine sai ya ce ya Ubangiji ai akwai wasu laifuffukan ma da ban gansu a nan ba, ya Ubangiji na aikata su kuma na yi su. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa dariya. Shine aka tabbatar da cewa Ubangiji yana dariya irin dariyar da ta dace da shi, irin dariyar da ta dace da siffansa. Shi ya Ubangiji wa'innan laifuffukan da na aikata akwai wasu ma ban gansu ba, akwai wasu ƙanana da na aikata. Kenan abin da yake so shine a ƙara ɗauko wa'incan ƙananan sai a mai da su lada, sai ya ƙara samun daraja da martaba a cikin gidan aljanna. To shi yasa sai suke kawo wannan a ƙarƙashin wannan ayar, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah madaukakin sarki sai canza munanan ayyukansa ya zanto kyawawa. Kuma sai Allah ya ƙara tabbatar ma da bayinsa shi mai rahama ne, ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Duk wanda yake aikin barna kai ya shakka ya kokwanto ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki kawai. In dai yayi tuba har cikin zuciyarsa, to Allah madaukakin sarki shi kuma ya shirya zai karɓe shi a matsayin wanda ya tuba. Fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Sai siffa na gaba a gurguje lokaci, walladhina la yashhaduna zura, abinda ya zama ruwan dare shi ma a cikin mu, musamman a social media ko, su ne wanda ba sa shaidan zur. Shaidan zur wasu malamai suka ce kawai alkazib, ƙarya. Ba sa shaidan zur. Shine shaidan zur kawai ƙarya ce. Shine mutum ya shaidar abin da bai sani ba, ko ya bayanin abin da bai da bayaninsa cikakke, ko a yi posting shi ya sharing ko kamar yanzu kawai bai tabbatar da labarin ba, sahihancin ingancin labarin, kawai sai ya tura, ya tura a WhatsApp, ya tura a kaza, ya tura duka. To yana daidai da shaidar zur, wanda da babu kafofin sadarwa da baki ake yi, mutum ya zo ya kawo labarin da bai sani ba ya yi ƙarya. To su la yashhaduna zura, ba sa shaidan zur, ba sa shaidan zur daga cikin siffansu. Sannan wa idza marru bil lagwi marru kirama, duk lokacin da ake wani ayyuka wanda ba su dace da addini ba, suna wucewa suna masu girmama Allah Maɗaukakin sarki, suna barin wurin. Ba sa yadda a yi barna tare da su, ba sa yadda a yi barna suna wurin. Shine wasu malamai suka ce shine idan ba za su iya canzawa ba sai su bar wannan abun, sai ya tashi daga wurin, shikenan. Shine wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kar ka dinga karkatuwa zuwa ga wanda suke zaluntan kansu ta hanyar zunubi da sabo, idan wuta ta zo sai ta shafe ku ga baki ɗaya. To idan ba za su iya canzawa da baki ba, ba za su iya canzawa da hannunsu ba, sai su nisanci inda ake barna. Dan me? Dan girmama Allah Maɗaukakin sarki. Hakan nan daga cikin siffansu, wallazina idza zukkiru bi ayati rabbihim, su ne wanda in suka ji an ambaci ko aka tunatar da su game da ayoyin Ubangiji, suka ji ana karatun Alkur'ani ko ana karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko nasiha, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa wucewa a matsayin wanda suke rufe kunnuwansu ko kuma suke kurmantar da ainihin bakinsu ko jinsu ko suke makantar da fuskansu, ba sa haka.
Suna buɗe ido su ji me aka faɗa, su ga me aka karanta, suna kasa kunne su ji me aka faɗa, wace aya aka janyo, me ayar take magana, wani hadisi aka faɗa. Shine lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa wucewa a matsayin wanda suke kurmantar da kunnuwansu ko kuma suke makantar da idanuwansu. Bi ma'ana da sun ji ayar Qur'ani sukan saurara da kunnuwansu, sukan kalla da idanuwansu. To sannan ba sa mantawa da iyalansu. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayun. Su ne wanda zaka ji suna addu'a, suna cewa ya Ubangiji hab lana min azwajina, ka ba mu daga cikin matayenmu, daga cikin iyalanmu, wa zurriyatina, da kuma 'ya'yanmu, qurrata a'yunin, wanda za su sanyaya mana idanuwa, wanda za su faranta mana zuciya, ba wanda zai zama maka bala'i ba, ba wanda zai zama maka musiba ba, ba wanda zai janyo maka zagi ba. Kuma malamai suka ce wannan yake nuna ashe tun kafin 'ya'ya su zo ake so a yi musu addu'a. Haka annabawa suke, duk lokacin da za su yi addu'a ba sa mantawa da iyalansu. Mujiba Annabi Ibrahim shine babban misali. Ce rabbi ja'alni muqimas salati, ka sanya ni mai tsaye da sallah. Bai tsaya a nan ba, sai ce wa min zurriyati, da zuriyana. Da haka ka dinga addu'a Allah ya shirya maka zuriyanka. In suna kan shirya sai Allah ya kara musu wata shiryar. In har Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi zai ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina, to da ni da kaifa da mu mun fi cancanta mu roƙi shiriya a wurin Allah. A wurin shiyar to kar ka manta da iyalanka, matanka. Kaga sai da aka kira wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, domin idan gida ya gyaru shikenan sai ka samu aminci da kwanciyar hankali, sai ka samu cin nasara a wurin addininka. Waja'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu jagorori a wurin tsoron Allah, ka sanya mu duk inda aikin tsoron Allah yake, ya Allah ka samu na ciki. To kaga wannan shine siffofinsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin ambata a cikin wannan sura mai albarka. Sai samu kamakonsu shine aljanna. Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Kaga suna ce ma mutane salam ko in aka yi musu wauta, to a nan tashin kiyama gaisuwansu kenan, tahiyyatuhum fiha salam. In za su shiga aljanna mala'iku su ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. To wannan shine sakamakon su saboda haƙuri, sai mai haƙuri yake samun wannan siffofin. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi wurin siffantuwa da wannan siffofin da mutanen kirki wanda Allah ya siffanta su ya jingina su zuwa gare shi ya ce musu ibadur Rahman. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai kuma ayar ƙarshe tana magana akan addu'a. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Allah madaukakin sarki ya ce wallahi da ba ruwana da ku, da ba dan kuna yin addu'a ba, kuna kira na, kuna neman kusanci zuwa gare ni, da ba dan addu'an ku ba. Ce amma da yawa daga cikin mutane sun ƙaryata, amma da sannu sakamakon ƙaryata Allah maɗaukakin sarki zai lazumce su idan ba su tuba ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wanda za su siffantu da wannan siffofin wanda suke da su, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyaye wa'innan siffofi wanda Allah maɗaukakin sarki ya kira su cewa bayinsa ne. Insha Allahu za mu tsaya a nan, abinda ya sauƙaƙa kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa lata umurina. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya azabil akhirah bi rahmatika arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.